Mazaɓa mai tarihi, mazaɓar Gama, domin mu zo mu da ayyukan alheri da ɗan tarayya Alhaji Nasiru zai gabata a wannan mazaɓa, domin za a yi katafa ga a madadin jam'iyyar APC. Muna gode wa ɗan majalisar tarayya, ba don komai ba, tunani da yake yi wajen kawo mana muhimman ayyuka a wannan local government ɗin. Ba abin sai dai mu cewa wannan ɗan majalisa namu muna san shi, wannan ɗan majalisa tamu muna ƙaunarsa. Kafin in jawabi, sai na miƙa godiya ta musamman ga zababben gwamnati Dr. Abdullahi Umar, ba don komai ba, domin karamci da ya nuna mana mu al'umma kuma Nasarawa, ya ɗauko ɗan takarar gwamna daga wannan maza, daga wannan ƙaramar hukuma. Wannan ƙauna gwamna ya nuna mana da za tabbata gwamna mai son ci gaban ƙaramar hukuma. Ina kira a gare ku 'yan ƙaramar ranar zaɓe a fito jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Muna kuma tabbatar muku da cewa jam'iyyar APC zaɓe, Gawuna zai zaɓe, ɗan majalisar tarayya zai ci zaɓe, ɗan majalisar jiha zai ci zaɓe, kuma sanatan mu zai ci zaɓe, uwa uba Bola Ahmed Tinubu. Kuma muna kira a kula sosai, a tabbatar da cewa ranar zaɓe fito da wuri tun daga ƙarfe 6 an hau layi an zaɓi jam'iyyar APC. Sa ina matasa, za ku zaɓi Nasiru Gawuna, za ku zaɓi Nasiru Ali Ahmed, za ku zaɓi DVD, za ku zaɓi Tinubu, za ku zaɓi Tinubu, za ku zaɓi Zaura. To muna godiya ƙwarai da gaske ɗan majalisar tarayya.
Wannan aikin titi wanda ya fara daga kwanar Audu Ute, wanda zai fi loko da saƙo, ya tafiya kusan kilomita 2, ya dire a kan kwanar Jaba. Wannan alkhairi da Nasiru Ali Ahmed ya kawo mana, ya kamata mu saka masa da tukuicin ƙuri'a ninkin ba ninkin wacce muka bayar a 2019. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya girma a wayo shine wanda muke dakarun wannan jam'iyya masu tallata matasa maza da mata da suke wannan guri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau rana ce ta tarihi, rana ce da ake cewa ƙurunƙus, ranar da ake cewa an faɗa an cika, ranar da ake cewa ala tsina uwan mai ƙarya. Yau rana ce da Nasiru Ali Ahmed a faɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma ayyukan alkhairin nan ba za su lissafu ba. Yau rana ce da yake cika alkawari da cewa zai kawo wa mazaɓar Gama tituna da Ƙaura Goje, bayan ayyukan ruwan sha da gine-ginen makarantu da ajujuwa da ya yi. Yau rana ce da ake ƙaddamar da titin da ya taso daga kan Audu Ute ya ratsa mazaɓar Gama. Sannan ya dire a zuciyar mazaɓar Ƙaura Goje. Titi ne.
Mai matuƙar mahimmanci da tarihi ga rayuwar wannan al'umma da suke wannan mazaɓu guda biyu. Kuma yau rana ce da za mu ce Nasiru Ali ya cika alkawarin da ya ɗauka ga wannan rana ce da za mu ce Nasiru Ali Ahmed, al'ummar mazaɓar Gama da Ƙaura Goje sun gode. Mazaɓin Ƙaura da mazaɓar Gama sun ce yau ka kai musu biki, za kuma su rama wannan biki ranar zaɓe a akwati. Sun ce sun alkawari, sun ce sun yi alkawari, kun yi. Kafin ƙarfe 12 rana za ku cika akwatunan mazaɓu da ƙuri'ar APC, ya zama na kafin a kira sallar ɗaya an gama cin zaɓe. Saboda haka ina so in amfani da wannan dama in ƙara kira gare mu.
Ɗan majalisar ku na tarayya wannan babu shakka local government da yawa wallahi suna cikin watan alhini, sannan kuma suna cike da murna da Allah ya ba ku wannan jarumin ɗan majalisar. Ɗan majalisar tarayya dan wanda zai hawa na huɗu da yadda Allah. Kusan muna godewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan ya ba da izini Allah ya taimaka ya ce ka je ka ci gaba da ya watan kawo kafakin alheri a wannan local government taku. Sannan kuma Nasiru Gawuna, magana ta gaskiya dama abokina ne tun kafin ba ya zama ciyama, kuma na san shi ne mafi cancanta a jihar Kano. In dai za ka zaɓi mutum mai kima, mai mutunci, mai karamci, mai amana, mutumin kirki, na gwamnatoci guda uku babu wanda zai ce ga laifi. Ya yi aiki da mai girma Malam Ibrahim Shekarau, ya yi aiki da mai girma Kwankwaso, sannan ya zo ya yi aiki da Ganduje, sannan izo mataimaki. To ina ganin ku mutanen Nasarawa za mu raga ku, ƙuri'ar da kuke bayar APC ya kamata a ce ta ɗan majalisa mai kishin ku, mai kishin al'amuran ku, mai dukanta al'amuran ku, ya samo wa matasa aikin yi, ya ba su jarika, ya wadata ku da ruwa, an wadata ku da sola, an wadata ku da asibitoci, an wadata ku da ɗakin karatu, an wadata ku da kwamfuta. Ƙuri'ar ku ta zo ta ninka ta sake ninkawa, muna ji muna gani muna kuma sauraro muna jiran ku.
Ɗan kaɗan ne. Bayanai a baya duk sun faɗa abin da zan faɗa. Yau rana ce da za mu gode wa Ubangiji da ya tara mu a wannan mazaɓa mai ɗimbin tarihi, wacce tarihin wannan gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba zai cika ba sai da wannan suna na wannan mazaɓa ta Gama. To yau na majalisar tarayya ya yi waiwaye ga wannan mazaɓa, ya san muhimmanci na wannan mazaɓa, ya kawo wannan kati na titi ga wannan mazaɓa, sanin muhimmancinta. Amma dai abin da muke gaya muku shine, kun sani dai ɗan mu aka ba wa takarar gwamna, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ba abin da za mu yi face mu fito ɗanmu da ƙwarƙwatanmu domin mu zaɓi wannan jam'iyya tun daga sama har ƙasa. Zaɓar wannan jam'iyya da zaɓar dukkan shi ne nasara, kuma shi ne cewa mun gode wa Allah da baiwa da ya mana, gode wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya ba.
Wannan ɗan takara muna da lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Salamu alaikum.
Kashi domin na yi maganganu, magana zan yi ƙwaya ɗaya tak, ita kuma wannan maganar shine zan yi kira ga al'umma duka, musamman iyaye na mata da yayye da ƙanne mata da sauran al'umma. Ya zame muna wajibi mu zaɓi jam'iyyar APC, ba don komi ba saboda irin waɗannan abubuwa da ake kawo muna a jihar Kano da ƙaramar hukumar Nasarawa. Duka mazaɓu 11 ƙaramar hukumar Nasarawa, al'umma shaida ne, wannan ɗan majalisa ya gina ajujuwa, ya yi empowerment, ya yi bohol, ya sa fitilu, ya yi ajujuwa. Gashi yau an zo an fara titina, an yi abadawa, an yi a sauran gurare. Yau an zo an ɗauki titi daga bakin Handama Audu, titi zai zo ya biyo ta inda muke wannan magana, zai je Sintilma, zai hau gada ta kasuwar Takari, zai je kwanar Takari, zai je ya tsaya a kwanar Jaba. Wani abin mu gode jam'iyyar APC ne bayan mun gode wa Allah. Ni Aminu Umar Faruk Bidiri, idan Allah Ubangiji ya sa an kawo muka zo muka zama ɗan majalisar jiha, majalisar da zan yi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, majalisa ta 10 da izinin Allah. In Allah ya da daga inda wannan abin ya tsaya za mu kai koke, za mu kai bin dama aikinmu ne mu ɗauki wannan titi ya bi ta ɗan Kargo, ya je ɗan fili, ya haɗe da al'ummar waɗanda suke gayawa da izinin Allah. Saboda haka ina gode muku sosai da sosai yadda muka taru a nan. Allah Ubangiji ya tara mu.